To alhamdulillahi, da yake muna da maniyyata waɗanda sun riga sun yi shiri kuma suna jiran lokacin tashi ne. To darasin namu dama muna cikin babin haji ne. To amma saboda ya zama guzuri gare mu da gare su, zai zama to mun gabatar da wani jawabi wanda zai shafi aikin haji daga farko zuwa ƙarshe gaba ɗayansa. Saboda haka kusan ba bin littafi za mu yi ba, za mu yi darasin ne abin da ya shafi aikin haji duka da kuma ziyara da ake yi a Madina. To a gurguje, tunda ba lokaci ba ne da mu wadatacce, za mu yi abin, amma insha Allah muna ƙoƙari mu ga ko za mu yi ƙoƙari mu ga kowanne ɓangare ba mu bari ba mun taɓa shi a gurguje tare da jawabai, da kuma in akwai wani gaba da ake ganin ana son ƙarin bayani, to babu laifi sai a gabatar da tambaya saboda ya zamanto fa'ida ta game. To abu na farko dai ga shi Alhaji, ana son ya zama ya kyautata niyyarsa. Niyya jagora ce cikin aiki. Idan mutum zai tafi aikin hajji, ya wanke zuciyarsa, ya ɗauka zai je wannan aiki domin Allah ne, sannan kuma ba zai yi domin burgewa ba ko ba zai yi domin gasa ba, zai yi wannan aiki domin Allah, don neman yardan Allah, don cika rukuni daga cikin rukunan musulunci. To bayan mutum ya gyara niyyar shi, to sai ya ƙoƙari ba su suka da ake bin san yana da halin biya a lokacin da ya bibiya abubuwan da ya san kuma ba nashi ba ne, ya ɗauka na mutane ko ya taɓa na mutane, ya yi ƙoƙari ya maida musu, in ba na maidawa ba ne ya yi ƙoƙari su yafe mishi. To bayan ya yi wannan sai tafiya. To amma kafin ya tafi ana son ya yi bankwana, tunda dama ita tafiya gaba ɗayanta ko nan da ina za ka je, to akwai buƙatar kai bankwana, domin ita tafiya yawanci akan zata mata cewa an je ba a dawo. To kuma wannan zato yana da kyau, wannan niyya tana da kyau, ya zamanto mutum ya yi niyyar to in ya tafi in ya dawo fa ni'ima, in ma bai dawo ba fa ni'ima. Wannan tsari ne na Ubangiji. Ko nan da farar gada za ka je, to ka yi addu'a kuma ka yi bankwana kuma ka gaya wa iyalanka, saboda ta yiwu nan da farar gadan sai kuma ka ga rayuwa ta ƙare. Saboda haka mutum ya yi bankwana da mutane, kar ya gum, ya yi bankwana a rabu lafiya. To bayan ya bar gida, to shikenan, a ƙa'idan mu ta Najeriya, tunda ba ƙa'ida ba ce ta sauran ƙasashe, to sai ka ɗauki girmanka da matsayinka ka ajiye shi a gefe duka, ka zamanto daidai da kowa, kuma ka san ka shigo wani aiki wanda tun daga nan Najeriya shi aikin hajji kusan muke fara shi. Kwana a gurin da ba daɗi, zama a zo a kira sunanka ma kai ta gaban ko sunanka ba zai fito ba, rashin bacci, a ce ku zo nan ri, ku zo nan ri, sai duka mutum kar ya sa girman kai, ya ci gaba da yi domin ya shiga aikin ibadan kenan kuma. To bayan Allah ya sa ka je ka shiga cikin jirgi, to kaga tafiya ta kan kama kenan. Sannan kuma mutum ya sa tsoron Allah a cikin zuciyarsa, kar shedan ko wasu abokai miyagu su sa shi tafiya da abin da aka ce ba daidai ba ne. Duk abin da ƙasarka ta ce ba daidai ba ne, to ka yi ƙoƙari kar ka tafi da wannan abu. Ya fi sauƙi kawai. Duk wani tunanin cewa zan sai abu kaza don na samu ƙarin guzuri, guzurin da ake bayarwa ya ishi mutum, in dai cin abinci ne mai kyau, kuma har ma ka ɗan so wani abu da kake sha'awar za ka ba mutum ɗaya ko uku ko biyu, duka za ka iya samu a cikin wannan ɗan abun da ake bayarwa. To bayan Allah ya sa an shiga jirgi, to shikenan sai ka yi addu'a kamar yadda aka saba, ka shiga da kafarka ta dama kuma ka yi addu'a na neman taimakon Allah. Dama tun fitanka a gida ka fita da cewa bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. To kaga shikenan insha Allah, idan jirgin ku ya isa Madina ne direct, tunda yanzu yawanci ana sauƙaƙa wa alhazai inda sun tafi da wuri.
Su zamanto sun sauka Madina direct. In kuma a tashin ƙarshe-ƙarshe ne, to za a ajiye ku ne a nan Jidda, to sai a kwashe ku zuwa Maka. To bari mu ɗauko daga Madina, misali mu ce ka sauka a Madina, abin da ya kamata Alhaji ya sani ko hajiya ta sani cewa idan kun sauka a garin Madina, to Madina ba aikin haji ko ɗaya a wajen, ba a yin aiki ko da ƙwaya ɗaya na hajji a cikin garin Madina. Har ka shiga Madina har ka gama kwanakin ka ba aikin hajji. To me ma'anan zuwa Madina? Ziyara ne. Ana zuwa ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ga mata. Ba sa cewa za su kai wa manzon Allah ziyara, saboda manzon Allah ya la'anci mata masu ziyaran kabari. Saboda haka sai su ce za mu ziyarci masallacin manzon Allah. Sannan kuma shari'a ta ce in dai ba masallaci uku ba, ba inda aka yadda ka kulle kayanka ka je. Idan ka yi alkawarin za ka je masallacin Abuja, ka zauna a wannan ma ya isa, amma masallacin manzon Allah kai ce za ka je, to sai ka je. To idan kuka sauka a Madina, aka yi muku duk abin da za a muku na caji da rigakafi da waye, to mutum idan ya je masauki, bayan inda daddare ne inda rana ne ya je masauki, sai ya wanka, ya nemi kayansa masu kyau, tunda zai je masallacin manzon Allah kuma zai je wajen manzon Allah. Ya nemi kayansa wanda ya zo da su, ya je da su masu kyau, ko kuma dai wanda suka fi kyau. To sai mutum ya sa, ya nemi turarensa kuma ya shafa, sannan ya yi alwalarsa, ko kuma ya bari ya je masallacin ma ruwan alwala dai gashi nan kala-kala. To idan ya je zai shiga masallacin manzon Allah da kafar dama kamar yadda ake shiga kowanne masallaci, sannan ya ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. To sai mutum ya shiga, ba zai nemi guri ya zauna ba, kuma ba zai nemi inda kabarin annabi yake ba, sai ya nemi rauda, wani dausayi ne. To in mutum ya je lokacin aikin haji ko umra ne ma, ba sai ya tsaya neman wannan ba, saboda wahalan wajen, saboda turmutsutsu da ture-ture da ake yi a wajen. Ka nemi ko ina a masallacin manzon Allah kai nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu ɗin nan shikenan. Idan lokacin sallah ne ka jira ayi sallah, in ba lokacin sallah ba sai ka zago ka nemi ƙofar da zaka shigo daidai kabarin manzon Allah din. To idan ka nema sai ka shigo, tunda masu wucewa ana barin su suna ta wucewa, dama gurin da zaka zauna ne ba za ka samu ba. To idan Allah ya kawo ka daidai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan sai ka fuskanci kabarin ka ce assalamu alayka ya rasulullah. To duk wata addu'a da za a ƙara ƙarawa ake yi, amma dai ainihin iya abin da za ka faɗa kenan, assalamu alayka ya rasulullah. Idan ka ƙara da cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah wa ashhadu annaka ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahata lil umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi wa jazakallahu khaira. To wannan ƙari ne kawai, amma ka ce assalamu alayka ya rasulullah yayi wannan. To sai ka matsa kaɗan, bai fi taku ɗaya ba, to sai kabarin Abubakar ta gefen dama, sai ka ce assalamu alaika ya Ababakar ni Siddiq. To sai ka ƙara matsawa sai ka ce assalamu alaika ya Umar Faruk. To shikenan ziyara ta ƙare kenan, ziyara ta ƙare. Sai ka fito ka taho gida. In kuma za ka zauna a masallaci ne ma dai, duk dai abin da za ka yi daidai, ziyara ta ƙare. Ba maganan ɗaga hannu ka kalli kabarin kana cewa to manzon Allah ka tuna da mu, ga mu mun zo gare ka, ga kaza ga wannan, duka shirme ne. Kar kuma ka yi ƙoƙarin ka je ka ce sai ka taɓa bangon wajen, wannan duka ba daidai ba ne. Sannan kuma ka je cikin nutsuwa, ko da ka ga wasu Larabawa suna ɗaga hannu, ka ga wasu jajaye suna ɗaga hannu, ka sani wannan bidi'a ne, ba daidai ba ne. Hasali ma za ka samu limamai a wajen suna tsaye, mai yi da Turanci yana yi, mai yi da Larabci yana yi, mai yi da Urdun yana yi. Ana gaya wa mutane nan ba wajen addu'a ba ne. In za ka yi addu'a ka juya ka kalli alƙibla, ka gaya wa Allah damuwoyinka. To.
Shikenan ziyara ta ƙare. In kun zauna a Madina kwana 7 ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 2 ko kwana 1, ziyara dai ta riga ta faru ta ƙare. Ba wani abu da za ka yi a Madina illa ka yi ƙoƙari ka dinga zuwa sallah, domin zuwa yin sallah a masallacin manzon Allah daidai yake da sallah 1000 a sauran masallatai na duniya. Idan mutum wato ya zanto ya yi sallah ɗaya a masallacin manzon Allah, mu a nan sai mun yi 1000. Magariban nan da muka yi, to da sauranmu yanzu akan waɗanda suka yi magariba a masallacin manzon Allah, eh, su sai sun yi, mu sai mun yi 1000 kafin mu samu ladan magaribar su guda guda ɗaya. Saboda haka ina yi wa nasiha ga alhazai ko ga hajiya, don Allah zaman gida ba naku ba ne. Ku yi ƙoƙari iya zaman ku na Madina abin da ya kai ku kenan. Kar ku tsaya kallon TV, kar ku tsaya kallon satellite, kar ku tsaya yin bacci. Mutum ya yi ƙoƙari lalle lalle ya ga wannan garaɓasa yana samunta. To akwai ziyara, za ku ji an zo kuma ana cewa ziyara ziyara ziyara. To da yake su Larabawa ko kuma direbobi su kuɗi kawai suke nema, ba ruwansu da wani abin da za ce muku za a kai ku gurare huɗu ko biyar, amma ainihin gurin ziyarar bai wuce guri biyu ba yanda manzon Allah yake zuwa kenan. Akwai Quba, Masjidu Quba, masallaci ne da Allah ya faɗe shi a cikin Alkur'ani. Akwai kuma Uhudu. Uhudu kuma guri ne da aka yi yaƙi. To idan mata ce za ta je Uhudu, kar ta ce za ta je ziyaran kabarin su Hamza, ta ce za ta je ziyaran Uhudu. Wannan ba za a ce an haramta mata ba, amma idan ta ce zan je ziyaran kabarin su Hamza, zan je kabarin ziyaran shahidan bayan Allah, zai tsine mata albarka. Eh, saboda haka sai dai ta ce za ta je ziyara Uhudu. To waɗannan su ne guraren da manzo Allah yakan kai musu ziyara. Shi Masjidu Quba, in ka samu hali kai nafila raka'a biyu a cikinsa, yana da lada da yawan gaske, kuma alheri ne, kuma masallaci ne da Allah ya yaba masa cikin Alkur'ani, kuma shine farkon masallaci wato a nan Madina kenan kafin masallacin manzon Allah. To amma su direbobin za su ce za su kai ku masallaci Masjidu Kiblataini, to ka je kai kallo, amma ba ce kai nafila ba. Wani masallaci yanzu ma sun rusa shi, sun sake mishi gini. Da yana da gurin liman guda biyu ne, ga inda da ake kallo, da aya ta sauka kuma sai aka juya kana dawo kana kallon nan. To shi ba wani abu, ba shi da wani falala. Amma za ka jana kiblataini kiblataini, to ka je dai ina tun da ka biya kuɗi riyal 10 an ɗebo ka, to sai ka je kai kallo, amma ba shar'anta maka yin komai ko kuma yin addu'a ta musamman cewa yau ga ka kai ka zo wani waje na daban. To yawanci guraren da ake diba mutane a ce to bari a kai su ziyara su gani kenan. To amma dai gurare biyu na, idan ka je Uhudu akwai guraren da manzon Allah ya ce sojojinsa su hau kai. To ba sai ka je ka hau ba, kai dai zaka ga wajen. Yanzu ma wajen da yake duniya ta yi nisa ya zama kaman gajere ma wajen. Eh, amma zaka ga mutane fa ana cika ana hawa. Wannan dishirme ne, ba shi da wani abin. Sannan kuma zaka ga kabarin shahidan bayin, wato shi kuma ba wani abu ba ne a wajen illa iyaka ka musu sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun, Allahumma ighfir li ahli hadhihi al-maqbara. Makabarta ne, sai dai saboda abin nan na mutane an kewaye shi, shi ma saboda mutane suna yawan shiga wajen an kewaye, yanzu ba ƙofar shiga, kuma duk abin da zaka leƙa ba abin da zaka gani sai ƙasa, ba wani ado da aka yi masa, ba komai, an kewaye ne gudun mutane kada su dinga ɗiban ƙasar wajen. To shikenan aikin da ake yi a Madina. In Allah ya baka iko ka samu yin sallah a Rauda, wannan dausayi nafila ne raka'a biyu, in ka yi ta to ka yi a cikin dausayi daga dausayin aljanna. In ka samu madalla, in baka samu ba, ba wanda ya samu bai fika komai ba, bai fika komai ba. Saboda haka karkai turereniya, kuma kar ka je kai nafila raka'a biyu ka zauna a wajen. Wani idan yi nan nafila raka'a biyu sai awa 3 yana zaune kawai, har ai sallah har ai waye, sai an zo an kori mutane.
Kaga an walakanta kanka, kai nafila kuma ka fita mana. To abin da ake yi kenan a Madina. Bayan kun gama zaman ku na Madina, duk da akwai hadisai da suke cewa wanda ya sallah 40 a Madina zai samu rahamar Allah, zai samu aljannan Allah. Duk da dai malamai sun yi magana a hadisan, to Allah ya sa dai kun yi kwana 8, to za ku samu salloli 40. Amma ba samu ba, ba ku samu kun yi kwana 8 ba, kar bakin ciki ya lulluɓe ka. Almuhim ka yi ziyara, ka yi abin da ake so, shikenan sai ka taho. Sannan kuma kar ka tsaya wani ya baka sako ka ce don Allah, mutum ya ce maka in ka je ka ce wa manzo Allah ina gaishe shi, kuma in ka tsaya wajen ka ce to manzo Allah Tanko yana gaishe ka, Dan Ladi ma yana gaishe ka, Jummalo ma na gaishe ka. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sallu alayya, ku dinga yi min salati daga nan, fa inna taslimakum, salatinku, yablughuni haythu kuntum, yana samu na duk inda kuke. Eh, duk inda muke yanzu nan muka yi salatin manzon Allah zai same shi. Saboda haka bambanci dai kai ka je ga ka gashi, shi kuma mu kuma da muke nan to kaga zai same shi. Kuma sai an faɗi sunanka, za a gaya masa sunanka, wane dan wane, kuma yana karni na kaza, a wata ƙasa mai suna kaza, a anguwa kaza, shine ya maka salati. Allah zai sa mala'iku duk su rubuta wannan su gaya wa manzon Allah, kuma Allah zai ji yadda shi duk yawan mu ɗin nan a duniya. Eh, to saboda haka kar mutum ya tsaya yana wani ba da takarda, wasu ma har takarda suke bayarwa da guntuwa. Kar ka karɓi irin waɗannan saƙonni, ba daidai ba ne. To ranar barin ka Madina idan ta zo, ko ranar barin ki Madina idan ta zo, to shikenan za a fito da ku, za a yi tafiya, tafiya gajeruwar tafiya, ba tafi kilomita 2 ba ko kilomita 3 ba. Da yake dai akwai ɗan gosulu, za ka ga kamar wajen yana da tsayi, ba shi da wani tsayi. Za a zo wani waje da ake ce masa Zulhulaifa. Wannan Zulhulaifa idan baka sai harami ba ma a wajen zaka siya, gashi nan da sauƙi. Kuma idan kuma ka siya cikin garin Madina shikenan, kuma tun daga Najeriya ma ka siya shikenan, zaka siya harami a wajen. To wannan masallaci na Zulhulaifa akwai bayan gida masu yawan gaske. To a nan ne zaka shiga bayan gida da abin nan. To amma kafin ranar ko kafin lokacin, tunda a mota ne za a kai ku, ana jiran ku yi wanka. Saboda haka in za ka bar garin Madina sai ka yi ƙoƙarin yanke farcen ka, musamman idan za ka daɗe kana aikin hajji, musamman idan ba umra za ka yi ba. To sai ka yanke farcen ka, ka cire gashin hammatarka, ka cire gashin mararka, duk wani gashi da ka san zai dame ka, dai ba na kanka ba ne, na kanka ne kawai za ka taɓa shi ba, to sai ka rage saboda za ka shiga harami. To idan an zo nan Zulhulaifa, to za ka shiga bayan gida sai ka yi wanka irin na janaba. To bayan ka yi wanka irin na janaba, dama da jakarka wacce za ka sanya kuɗinka a ciki, to ita wannan dama ba za ka rabu da ita ba, dama tana nan, ba kuma a rataya ta a saman wajen wanka. Ga ka ga ita ne, domin lahira lahira ne aikin maka, ko ba haka ba? Eh, kuɗinka darajarka, kuɗinka mutuncinka, kuɗinka zaman lafiya ka. Saboda haka jakarka tana manne da kai. To shi kenan sai ka cire kayanka na gida. In ka saba sa gajeren wando, ka saba sa pant, to duka ba cire, ba maganan gajeren wando, ba maganan pant. To bayan ka yi wanka irin na janaba, to sai ka ɗaura zani, ɗaure shi tam. Bayan ka ɗaura zani, ka kawo jakar kuɗinka ka ɗaura ta a cikinka yanda ba wasa, ga kuɗinka nan yana nan a kusa da kai. Sannan ka kawo na yafawa kuma ka yafa, ka rufe jikinka duka ruf, lafiya ka kar ka rufe kanka. To sai ka bayan ka fito a bayan gidan sai ka shiga masallaci. Idan lokacin azhar ne ko la'asar ne ko magariba ne ko isha ne ko asuba ne, sai ku bi sallah. Idan ba wannan lokacin ba ne, sai ku yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, to sai ka ce labbaik allahumma labbaik, labbaik allahumma al-umrata. In umra za ka yi ita kadai, ma'ana amsa kiranka ya Allah, amsa kiranka, amsa kiranka ya Allah, umra zan yi. Ko kuma labbaik allahumma labbaika, labbaik allahumma alhajja. Idan hajji za ka yi ifradi, ma'ana hajji ita kadai za ka yi, to hajji kawai za ka ci. Idan kuma za ka yi kirani ne, sai ka ce labbaik allahumma labbaika, labbaik allahumma al'umrata wal hajja.
To shikenan, lokacin da ka faɗi wannan, to surutu ya ƙare, hira ta ƙare, abokin tafiyar ka illa ya ga ce to zo mu tafi. To aiki ya kan kama kenan. Sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Zaka dinga yin wannan kowa na ji. Zaka ga alhazai ba sa yin wannan saboda kuskure ko rashin sani. Kuma watakila ka gana ta kallon ka, kai ta yin abin ka, kar ka damu da masu kallon ka. Labbaik Allahumma labbaik, sai dai kar ka yi da ƙara kuma yadda zaka cikawa mutane kunne ko zaka batar da wani. Haka zaka shiga mota kana yi, haka mota za ta tashi da ku kana yi, in ka gaji sai ka huta. Idan an zo wata gargada, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Idan an zo hawa, labbaik Allahumma labbaik. In an zo gangara, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji sai ka dan huta. Idan gengedi ya dan kwashe ka, kaje dan wani irin dan hawa tudu ɗin nan irin na kan titi, tunda ba wani gargada ba ne su da su, to sai kai ta labbaik ba fasawa. Wannan Alhaji suna zubar da ladan su da yawa wajen rashin yin talbiya. Wasu su yi ta hira, wani ma wanda ya tafi da waya ya ta game, wani ma wanda ya tafi da iPad ya ta danna dannen shi ne, ana tashar holiya, wai garin nan da kyau yake, wai garin nan da kaza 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 yake, kai tai. Ba za ka daina yin wannan talbiyan ba. Za a yi tafiya ta kilomita 400 da wajen 40, domin miƙatin da ya fi kowanne nisa kenan daga Madina zuwa Maka kilomita 400 da wajen 40 ne ko sama da haka, ya kai daga nan zuwa Sokoto ko gaban Sokoto. To kaga za a yi tafiya ne wajen awa 12 ko 10, tunda tafiyansu 100 ne, 180, 180, tunda ba wani abin nan ba, ana kiyaye ran ɗan adam, ana gudun kar a je a samu matsala. Duk da ga motoci lafiyayyu, ga tayoyi lafiyayyu, ga air condition, ba ku da matsalan komai. To ba za ka daina yin wannan talbiyan ba sai kun shigo Maka. Idan kuka shigo Maka, za ka ci gaba da talbiyanka har a nuna muku ɗakin ku, ku sauke kaya. To shikenan, idan kun sauke kaya, to ba inda za ku nufa kuma sai harami. To tunda harami za ku nufa, watakila da da ne tafiyan kafa, tafiyan rakumi, to ana bukatan kafin ku shiga Maka za ku tsaya ku yi wanka. Amma yanzu za ka je fes ne, saboda haka wankan da ka riga ka yi a cikin Zulhulaifa ya ishe ka. Saboda haka da ka je Maka, kuka ajiye kayan ku, kuka san ga anguwar da kuke, to sai ku kama hanya, ba inda za ku tsaya sai ɗakin Allah, ba inda za ku tsaya sai wannan waje. To kuna tahowa, mu ɗauki mutum zai yi umra ne, bari mu ɗauka mutum zai yi umra ne, tunda ya ce labbaik Allahumma umrata, saboda haka umra zai yi. To idan kun taho ɗakin Allah, za ku shiga kamar yadda aka saba shiga. To lokacin ne za ka ga abin mamaki, kuma lokacin ne wato wani farin ciki da jin daɗi da nishaɗi to zai game kamalan, domin abin da da kake gani a hoto, abin da da kake gani can nesa, kawai ba za ka ankara ba sai ka ga abin gashi guda a gaban ka kawai ma. To kaga farin ciki da nutsuwa zai kama ɗan adam. To kuma a daidai wannan lokaci da kaga ɗakin Allah a gabanka, to akwai addu'a da malamai suka soyantar mutum ya yi wa kansa da shi wannan ɗaki mai girman daraja. Saboda ka riga ka ga wannan ɗaki, to babu laifi idan mutum ya yi ƙoƙari ya haddace wannan addu'a. To lokacin da ka zo masallaci ɗin nan, to talbiya ta ƙare. Lokacin da ka shigo masallaci, talbiyar ka ta ƙare. Da kaga ɗakin Allah a gaban ka, to labbaika Allahumma labbaika, sai ka ajiye shi a gefe, ya riga ya ƙare. Mun gane wannan ko? To idan ka ga ɗakin Allah nan, to ana son ka yi addu'a kamar yadda shi ma malam ya kawo, wato ta shiga wajen bismillahi wa billahi wa ilallahi, Allahumma ftah li abwaaba fadlika, ko Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. To idan ka ga ɗakin Allah ba, sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam, fa hayyina rabbana bis salam, Allahumma zid hadha albayt tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa muhabatan wa birran, wa zid man sharrafahu Wa karramahu mimman hajjahu aw itamarahu tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa muhabatan wa birran, walhamdulillahi rabbil alamin kama huwa ahluhu wa kama yanbaghi likarim likarami wajhihi azza wa jalla, walhamdulillahi alladhi ballagani baytahu ورعاني لذلك أهلا, والحمد لله على كل حال. اللهم إنك دعوت إلى حج بيتك الحرام وقد جئتك لذلك, اللهم تقبل مني واعف عني وأصلح لي شأني كله, لا إله إلا أنت. Wannan mustahabi ne, kar Alhaji ya ce to ni ban iya wannan ba, ko kuma ni dole sai na yi wannan. A'a, idan ka je kawai ka ce Allahumma anta salamu wa minka salamu yayi. Eh, shikenan ka gama wannan, ka gama wannan. Na karanta ne saboda zaka ga wani ya riƙe dan littafinsa, ko kuma ka ji wani yana yi ya ce to ni ai wajen tunatar da mu da aka yi ba faɗa ba. Ana yi, babu laifi idan mutum ya yi, kuma babu laifi idan ka yi da hausanka. Mana Allah kai ne ka ce a zo a yi aikin haji, ya Allah gashi na zo don yin wannan aiki gare ka, babu abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Allah na gode maka, godiya a gare ka take ya Allah, na gode maka duk halin da na tsinci kaina, Allah ka karɓa mun, na gode maka ya Allah. To idan mutum yayi wannan shikenan, to sai ya nemi ina zai fara dawafi. To lokacin da ka zo zaka shiga ɗakin Allah, to da na ce ka lulluɓe jikinka, to yanzu kuma zaka bar gefen dama a buɗe, zaka rufe gefen hagu, gefen dama zai zama mayafinka zaka rufa, amma nan zai zama yana buɗe. Mun gane wannan ko? A umra kawai ake yin wannan, a umra ne. Kuma wannan ɗawafi da za ku yi yana da suna guda biyu, sunan shi ɗawaful kudumi, sunan shi kuma ɗawafu umratin. Ga mutumin da zai yi umra, to wannan shine ɗawafin umra, kuma shine ɗawafin sannu da zuwa ɗakin Allah. Ga mutumin da zai yi aikin haji ifradi, sunan wannan ɗawafi ɗawaful kudumi kawai, ya zo maka zai yi sannu da zuwa. Mun gane wannan ko? To sai kai ba daga inda ka zo zaka fara ba, sai ka zaga, ka zaga, kai ta tafiya, kana bin alhazai, kana bin alhazai, zaka zo ka ga daidai hajarin aswad. Dama da an zo wajen ma kawai zaka gane an zo wajen, dan zaka ga cunkoso da suloli da yamutsi da tashin hankali ma na mutane wai sai sun sumbanci wannan bakin dutse. To da an zo daidai wajen, to daga nan ake farawa, nan ne gurin farawa. Idan ka yi karatun larabci zaka ga aro ya nuna maka wajen, an ce hazihil bidaya, ko kuma zaka ga koren kwai, korayen kwai, wasu fluorescent koraye. Sannan kuma da an zo wajen zaka ga Alhaji yana daga hannu haka, ana bismillahi wallahu akbar. To gurin fara dawafi ke, to daga wajen zaka fara. To shikenan sai ka kulla niyyan zaka yi dawafi. To in dawafin umra ne, to in ma dawafin duk iri ɗaya ne, sai dai da yake ba jama'a ana so a yi guda ukun farko da gudu-gudu, da sauri da sauri. Wannan sunna ne ta manzon Allah. To yanzu wannan sunna gaskiya babu ita, saboda mutane sun yi yawa, cunkoso ya yi yawa, sai ka yi gwargwadon iko. Dama dama wanda za su yi a sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, to in za su iya gudu, to wannan sai dai kuma yana da faɗi kuma sosai sosai. Mun gane wannan ko? To sai ka yi ɗawafi, daga nan za ka fara. To idan ka fara ɗin nan, to duk wata addu'a da ta zo bakinka sai kai ta tayi, kai ta tayi, kai ta tayi. Duk addu'an da ta zo bakinka Allah ya hore maka ita, duniyarka, lahirarka, waɗanda suka roƙe ka addu'a, komai ma ka roƙa. Kana cikin tafiya, kana cikin tafiya, to za ka zo wani waje kuma da ake ce masa wato abin nan multazim. Ko da ke tsakanin inda ka fara da multazim, daga inda ka fara hajar al-aswadi duka kawai daga nan sai mu ɗauka multazim ne zuwa ƙofar ɗakin Allah. Amma nan multazim guri ne da Allah yake amsa addu'o'i. Saboda haka in ka samu halin ɗan tsayawa, ana ɗan ture ka dai ka tsaya ka roki Allah a wajen, yana da muhimmanci. To ana kewayowa, ana kewayowa, zaka samu rukunul yamani. Rukunul yamani ɗin nan wato kusurwa ne, inda in son samu ne ana son ka taba shi da hannunka, shi ba a sa masa baki. Wajen hajar aswadi ana son ka sa bakinka a jikin hajar aswadi, Yanzu abin da ya sa ma ba a faɗa, saboda in ka ce za ka sa bakin, to ka ɗebo wa kanka rigima. Hannu ma ka taɓa, ka ɗebo wa kanka rigima. Wanda kawai daga nesa ka ce bismillahi wallahu akbar, ka ɗora a bakinka kawai, shikenan. To shi rukunul yamani za ka ga ma ya ɗan koɗe wajen a jikin ɗakin Allah saboda yawan tabawa. To wannan ba wuya, mutane ba su damu, ana bari kowa ya taɓa. To daga daidai wajen zuwa hajarin aswadi, to addu'anka kuma za ta canja daga lokacin. Ana so daga wannan kusurwar zuwa wannan, misali ɗakin Allah ba fokuna ba ne, to mu ce nan rukunul yamani ne, in ka taba nan kuma hajarin aswadi ne. Mun gane ko? Nan da ya kusurwa, nan da ya kusurwa. To idan ka taba wannan, to sai ka fara rabbana atina fid dunya hasana. Manzon Allah abin da aka je yana faɗa kenan har a zo wannan hajarin aswadi. To idan ka zo sai ka ce to ɗai kenan, da haka da haka da haka har ka yi guda bakwai. Mun gane wannan ko? Bayan ka yi guda bakwai sai ka dawo makamu Ibrahim. Za ka ga wani glass, wato da abin nan makamu Ibrahim, wato da wani ƙarfe na gwal haka. To nan ne makamu Ibrahim. Za ka ga dai mutane suna ƙoƙarin lekawa, ba wani komai ba ne a ciki, an ce kafafuwa ne na inda Annabi Ibrahim ya taka. To sai ka koma daga bayan wajen, kar ka ce za ka yi nafila daidai wajen, bayan wajen, ko da can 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 ne, kar ka damu, in dai bayan wajen ne sai ka yi nafila raka'a biyu. Raka'an farko ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu kuma ka karanta qul huwallahu ahad. To idan kai raka'a biyu, to sai ka fito, sai ka gangaro, ka gangaro, sai ka zo ka sha Zamzam. Idan ma Allah ya sa kai ka je a waye, dan kar ka yi rudu, akwai adireshi sambot kawai za a nuna maka, to ga hanyar da zaka bi ka je Safa. In Safa ta ƙasa zaka je, in Safa ta sama ne, in Safa ta wane ne, duka. Eh, ka ci kewaya kana tafiya kana, tunda ka gama dawafi, to ka dinga dubawa, zaka ga hanyar Safa, kawai sai ka gangara. To kana zuwa kan Safa sai ka hau kanta. Dutse ne yanzu an farfashe shi, sauran da bai fasu ba kuma an sa gilas an kare shi, saboda mutane kar su dinga hawa ƙarshe a yi ture-ture a samu jin ciwo. To idan ka hau kan wannan tudu, to sai ka juyo ka kalli ɗakin Allah. Eh, to za ka fara Safa da Marwa kenan. Sai ka karanta ayan nan, inna safa wal marwata min sha'irallahi faman hajjal baita aw itamara, ka karanta ta. To sannan sai ka ɗaga hannunka ka gaya wa Allah damuwarka ta duniya da ta lahira kakaf. To da ka hau kan wannan dutsen sai ka ce to ɗaya, na yi ɗaya kenan. Sai ka tafi, ka tafi, ka tafi. Kana cikin tafiya za ka ga wani waje duk fararen fararen kwai ne. Kana zuwa daidai wajen sai ka ga wasu korayen kwai. To da kaga korayen kwai, to gurin ƙara sauri kenan. Ana son ka ƙara sauri, ka wuce wajen da sauri. Eh, sunna haka ta karantar. Sannan kuma malamai sun ce guri ne matattaran shaidanu, maza maza ka wuce a wajen. Saboda haka za ka yi tafi wajen da sauri, ba gudu ba. Wani idan ya zo zai tsaya ne ya shiri irin na masu gudu. A sauri ake son ka wuce. Mata ma ko ba ta yi sauri ba ba damuwa. Eh, namiji dai ana son yi sauri. Kamar dawafi ukun farkon nan ne, a wannan da za a yi sassarfa, to mata ko ba su yi ba ba wani damuwa. To shikenan. Kamar kuma na manta a baya ban faɗi, mata ita kowanne kaya za ta iya sawa ba. Ita ba sai lalle farin kaya ba, kuma ba zani da mayafi ba. Za ta iya sa doguwar riga da wando da ɗan kwali ta rufe ko ina nata. Za ta iya sa farare, za ta iya sa baƙaƙe, za ta iya sa jajaye, duk wanda za ta sa babu laifi. Mun gane ko? Amma kai namiji fari. To amma da za a samu namiji ya sa jajaye ko baki yayi, amma an kai shugaban group ɗinku ne, to kar ka sa wani kala sai fari. Mun gane ko? Tunda manzon Allah ya fifita kalan fari akan kowane tufafi. To bayan ka tafi ka wuce wannan waje, zaka je ka hau kuma kan Marwa, shi ma dutse ne. To idan ka hau sai ka kalli alƙibla kamar yadda dai kai a farkon nan. Jama'a mun gane ko? To kamar yadda kai sai ka roki Allah, sai ka ce to biyu kenan. Idan ka dawo kan Safa, ka sake hawa kan Safa, ya zama uku. Idan ka koma kan Marwa ya zama huɗu. Idan ka dawo kan Safa ya zama biyar. Idan ka koma kan Marwa ya zama nawa? Shida ko? Idan ka dawo kan Safa ya zama nawa? Bakwai. Sai ka koma kan Marwa. Tsayuwa takwas, amma tafiya ka bakwai. In ka ƙirga tsayuwan Takwas ne. Kuma inda za ka fi lura, ka lura da kyau, tsayuwar akan Safa ana son ya zama huɗu, to Marwa kuma huɗu ne. Za ka fara da Safa, za ka kare da, amma a kirgen kuma takwas ne. To kar kirgen ya dame ka. Kamar azumi ne muka fara shi yau Juma'a, rana ya ce muna da azumi nawa? Aha, amma kwana nawa? Oho, kun yadda da wannan? Kun gane wannan? Saboda haka kuma ba wai in ka je ka dawo sai ka ce ɗaya ba ne. Eh, kuma tafiya ce mai wahala, gurin yana da ɗan tazara sosai. Saboda haka in ka ce in ka je ka dawo ɗaya kenan, to za ka yi 14 kenan. Eh, lokacin ka riga ka gama laushi, sai dai ka nemi tasi ta kawo ka gida. Ta shi kenan, da ka fito, tun da umra muke yi, da kin fito baiwar Allah, tun da umra muke yi misali, kawai sai in mace ce da mijinta a kusa, ko in mace ce a cikin ɗan uwanta mata, sai su sai ɗan almakashin su. Eh, amma ba daga nan ake sayan almakashi ba, saboda ba a bari a shiga jirgi da wani abu mai tsini. Mun gane ko? To sai almakashin su, sai mata ta haɗa gashin ta guri guda. Eh, in ma kitso ne sai ta haɗa shi guri guda, to sai a yanke kaman kan yatsa, shikenan sai a yanke kyat, wannan ma ta yanke wannan, wancan ma ta yanke wannan, shikenan umra ta ƙare. Kai kuma namiji sai ka fito kawai, kana fitowa dama ga masu aski suna kiranka ka zo a maka aski. Shikenan sai ka je riyal 5 ne ko riyal 10 ne, shikenan sai ka je a maka aski, shikenan umra ta ƙare. Sai ka dawo gida, sai ka cire waɗannan fararen kaya, sai ka nemi kayanka na garinku irin wanda kake so, sai ka ci gaba da sawa. Yanzu babu abin da ya rage maka a Maka illa ka je ka yi sallah ta azahar, la'asar, magariba, isha. Kuma ina kira ga dukkan alhazai maza da mata, kar mutum ya wasa da zuwa sallan harami. Kar mutum ya yarda da cewa wai duk wanda ya shiga Maka ya shiga harami. Akwai masu cewa wai duk wani masallaci da yake cikin Maka yana cikin harami. Ba haka ba ne. Shi haramin ma ai akwai iyaka. In ka bullo ta waje kaza, daga iya kaza ne zuwa iya kaza shi ake ce masa harami, daga iya kaza ba harami ba ne. Saboda haka mutum yayi ƙoƙari sallolin nan kuma ya dinga samun su. Sallah a masallacin harami guda ɗaya ita kuma daidai take da sallah 100,000 a nan. 100,000 ba. Yanzu an haɗa zahar ɗin da mutum ya yi a rayuwarsa yana da shekara 60 ko 70, da wuya ta kai 100,000 ko? Ko da haka kar mutum ya yi wasa da wannan damar, dama ce ta samu. Saboda haka za ku zauna ne ku yi ta jira. Shi ko mai haji ifradi dama da ya shigo idan ya yi ɗawaful kudumi, to shi kenan, shi ba zai je ya yi Safa da Marwa ba. Mai kirani ma shi ma idan ya shigo ya yi ɗawafin farkon nan, shi ma ba zai je ya yi Safa da Marwa ba. Za su zauna cikin wannan farin kayan. Shi kenan sai su koma kuma kan talbiya, labbaika Allahumma labbaika. In kun gaisa da su lafiya lafiya, kawai suka ji kawai da kai, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Shi zai ta yin wannan, zai ta yin wannan, ba zai daina ba sai mun zo ranar da kai da kai umra, kai ma za ka zo kuma ka same shi ka fara, sannan ku fara tare kuma ku gama tare. Ma'ana ka same shi a hanya sannan kuma ku gama tare. To ba za ka sake nemo harami ba sai ranar 8 ga wata. Shi take ake ce mata yawmut tarwiya. To shikenan kuma ranar za a kwashe ku daga inda kuke kwana, to za a tafi da ku Mina. To idan an tafi da ku Mina ɗin nan, to a nan ne kuma mutum zai yi wanka. To amma mu yanzu da yake hukumomin alhazan namu suna da matsala, watakila sai ka jana to alhazai ku yi wanka, ku yi wanka tun kuna gida. To babu damuwa kun yi wanka din, sai ka yi wankanka, ka nemi kayanka da riga da wando wanda kake so ka sa ran sallah. Idan ka yi kana da ɗan rudewa sai ka sa a leda ka tafi da shi. Idan kuma baka da rudewa ka bar kayanka a gida kawai, sai dai jakar kuɗin ka ita ba a barin ta a gida. Mun gane wannan ko? Ka ɗaure ka a barka. To sai a yi wanka irin na janaba. Kafin a yi wankan kuma in akwai bukatun yanke farce a yanke, in akwai bukatun gyaran fuska a yi, in akwai bukatun cire wani gashi a yi, amma kar a taɓa gashin kai. To shikenan sai ku yi wankan ku, ku sa wannan farin kaya. Yanzu ba maganan za a buɗe nan ko ina kana iya rufewa a jikinka. To shikenan sai ku je Mina. Ba inda za a je ku sai Mina. To a Mina za ku wuni ku kwana. Ranar 8 ga wata kuna Mina. Za ku yi azhar a Mina, la'asar, magariba, isha, asuba, duka a Mina za ku yi. To kuma abin da za ku yi ta yi labbaik Allahumma labbaik, kar a yi hira. Kar ka tsaya ka biye wa tsofaffin alhazai ko jahilan alhazai Waɗanda su harkar ci da sha kawai suka damu, ko harkar yawo, ko harkar ɗaukan hoto, ko wani abu. Kai ta labbaika Allahumma labbaika. In ka gaji ka tsaya ka sha ruwa, ka ci abinci, a sake ɗorawa. Abin da ya kai ka kenan, za ka yi ta yin wannan. To lokacin da za ka sa fararen kayan nan naka, to a lokacin za ka yi niyya kai mai tamattu'i, labbaika Allahumma labbaika, labbaika Allahumma alhajja. Shi mai ifradi dama yayi niyya, ba wani wanka ta tare da shi. Shi ma mai kirani yayi niyya. Amma kai mai tamattu'i wanda ka cire kayanka ka zama kamar ɗan gari, to ranar da ka mai da farin kaya za ka sake yin niyya. To shikenan za ku kwana a nan. Kwana ake yi. Na gaya muku kun haɗu da hukumomin alhazai marasa tsari, za a zo tun dare ba ku kwana ba, bayan manzon Allah kwana yayi, za a zo a kwashe ƙwace Arfa Arfa. Kar ka ji tsoro, su tafi kawai. Su tafi, kai daga baya ka san yadda za ka je Arfa. Wasu jarumai ma a kafa suke tafiya abinsu. A kafa za ka ga Larabawa nan da sun tafi Arfa a kafa. Kuma ba a ce a je Arfa da daddare ba. Kuma ba a ce a je Arfa da sassafe wai dole sai da sassafe ba. Abin da ake buƙatar ka kawai da ka je Arfa, to ka tafi Masjidun Namira, ka tafi masallaci inda manzon Allah ya je zango, yi sallan azhar da la'asar a wajen. Ka yi ƙoƙari ƙarfe 1 ko 12 taimaka a wannan masallacin. To sai bayan an yi huduba, an gabatar da huduba, to za a yi sallan azhar da la'asar. A ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30 za a haɗa sallan azhar da la'asar. Haka sunna ta nuna. To idan Allah ya taimake ka ko ya taimake ki, kin je wannan masallacin, amma fa zuwa fa ba dole ba. Amma kana da wayayyen kai kawai zaka hango shi, shi kadai ne ma a filin Arfa, kuma shi baya cikin Arfa, ka ji ikon Allah, yana can baya ne. To can za ku je ku yi sallah. In kuma gajiya ko nauyin jiki ya same ku, to shikenan, dama kuna da shugaban alhazai a tantin ku, zai hada muku sallan azhar da la'asar a wannan wajen. To kakan ga alhazai sun tashi kuma an riƙe littafi haka, a ce to za mu yi tsayuwan Arfa, a yi ta karantawa, ana faɗa, ana faɗa, ana faɗa, ana wannan. Ba haka ake yi. Abin da ya kamata idan an yi sallah azhar da la'asar, watakila kafin azhar da la'asar ma ka samu abinci ka ci ka sha, to abin da za ka yi sai ka gangara sai daidai dutsen Arfa. Ka tafi kawai zuwa daidai dutsen Arfa, sannan ka je ta gangararsa can ƙasa, za ka ga wani dutse falali haka mai faɗi, to sai ka nemi waje kawai sai ka tsaya a wajen. A wajen manzon Allah ya tsaya. To sai ka tsaya tun daga wannan lokaci kamar ƙarfe 2 na rana kenan, za ku fara tsayawa a wajen, kuna ta addu'o'i, kuna ta addu'o'i kala-kala, iri daban-daban. Idan ka gaji ka zauna ka huta. Bayan ka huta ka tashi, sai rana ta ƙare muku aka. Kar ka yadda da shiga tanti, kar ka yadda da shiga cikin abin nan, ka je wannan wajen ka samu wannan ladan. In kuma wajen ya cika ka dawo daga gefe, amma ba hawa dutsen ake yi. Mun gane wannan ko? To shikenan har rana ta faɗi. In rana ta faɗi ku roki Allah abubuwan da kuke so a wajensa, abubuwan da damuwoyinku da na mutane da na wane ne, ba wani abu da za a yi sai wannan addu'a. Shikenan sai kai ƙoƙari dawowa zuwa ga anguwarku, tunda anguwa anguwa ne, jiha jiha ne, Najeriya, Afirka, farko dai Afirka, Afirkan kuma ka san in ka je yankin hajji akwai abun mamaki, ba za ka za kana cewa ina Filato ba, wani zai ce ma me Filato, in ka ce ina Afirka tukunna, in an ce ga Afirka sai ka ce to ina Najeriya. Sannan nuna maka ce can Najeriya kenan. In ka zo Najeriya sai ka ce to ina Filato, ina jihar Kano, tunda duniya ne ta haɗu. Amma an ka fara tambaya ina wani ma local government din su zai tambaya. Zai je na ina Wasai, Wasai, Wasai local government, ya ce wai Wasai kuma ai an fi ƙarfin Wasai, sai dai ka nemi Afirka. Bature ya nemi Europe. Mutumin Asiya ya nemi Asiya can. Continent continent ne aka yi wajen malam, saboda duniya ne ta haɗu, taron da baka taɓa gani ba malam, shine zaka gan shi an taru a wajen. To malam, bayan an yi wannan rana ta faɗi, to shikenan aikin haji ya kankama kenan. Mutum ya samu gaba babba, ya yi niyya, ya kuma sami Arfa.
Yanzu saura abu biyu ya rage masa, saura dawaful ifada, saura Safa da Marwa. Mun gane wannan ko? Saura dawaful ifada, saura kuma Safa da Marwa, kaga su ma rukuni ne. To yanzu tunda an yi sallah sai ku gangaro Muzdalifa. Idan ana ta wani kokon shiga mota, ku yi haƙuri, ku bar masu kokon nan su shiga. Daga baya motoci ba a barin ko Alhaji da ko mutum ɗaya ne mota za ta dawo ta ɗauke shi. Sai dai kawai zumuɗi da sauri, kai za ka ga kamar za a guda barka ga ba wani gudu da za a yi baka. To da an kwaso ku sai Muzdalifa. Muzdalifa ɗin nan ita ce gurin da za ku kwana kuma. To da kun zo Muzdalifa a lokacin magariba ta yi, isha ta yi, ko ma ba ta yi ban da Allah ya kawo ku Muzdalifa, to su ma haɗa su ake. In sai ku haɗa magarib da isha'i a Muzdalifa. To sai ku nemi shimfiɗa, ku shimfiɗa ku kwanta. Idan kun kwanta gari ya waye sai ku yi sallah. Bayan kun yi sallan asubahi, to idan gari ya fara sha sai ku ce to ina Mash'aril Haram. Ba ya ce faskurullaha inda Mash'aril Harami ba, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Wani masallaci ne, sai ku je wajen, ba sai kun shiga cikin masallacin ba, sai ku tsaya ku yi ta addu'o'in ku sai gari ya yi haske. To akwai abin da yake faruwa a daidai wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi wa mata, ya yi wa sauƙi ga tsofaffi. Idan 12n dare ta yi ko ƙarfe 1n dare ta yi, su bar Muzdalifa su kama hanya su taho wajen jifa. Su an yi musu wannan. To da ƙarfinka da ƙuruciyarka kar ka bi irin wannan rumruma. Tsofaffi sun kama hanya, kai ba tsoho ba, ba komai ba, ka ce ba barbari ka kama hanya ka tafi. Wannan sauƙi ne manzon Allah ya musu. Mun gane wannan ko? To kai ka yi ƙoƙari ka tsaya kuma ka nemi wannan masallacin don ka samu wannan ladan da ake ce masa za ka tsaya kai ta zikirin Allah. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. In ma baka yi wannan baka yi ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, har sai rana ta fito, gari yayi haske gaba ɗaya. To shikenan kuma sai kai shirin tafiya. Dama ka nemi takalminka mai kyau ko silifas ɗinka mai kyau wanda dai ba zai ci kafanka ba, domin za ka yi tafiya kamar nan da Daɗin Kowa ko kamar nan dai da na Rabi, ko na Rabi ko Tilde. Tafiya ce sambal za ka tsaya ka yi ta malawar tun tana ma daɗi, har ta daina maka daɗi. Wannan shine ka'idan magana. Ka tsaya kawai, in ka nemi ɗan ruwa kawai ka riƙe a hannu kawai. Tun da dama shi mai aikin haji baya azumin Arfa. Ba daidai ba ne ma kai azumin Arfa, ka saba wa manzon Allah. Ballanta ne kuma ranar sallah. Dama kuma in gari ya waye to sallah kenan, ranar sallah kenan. Ranar sallah kenan. To sai ka kama hanya kai ta tafiya a hanya, sai ka tsinci duwatsun ka guda bakwai da ɗanyen suna ko guda biyu ko guda uku. Kana kuma tafiya kana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata. Kai za ka yi doguwar tafiya ne dai, ko dai bata kai inda na faɗa ba, amma dai tafiya tana da tsayi sosai. To shikenan har Allah ya kai ka gurin da za a yi jifa. To yanzu da yake jifan yanzu ba wani wahala, jifan yanzu an sauƙaƙa shi, hawa wajen huɗu ne ko biyar. Hawa huɗu ne ko biyar, sannan kuma ba siriri ba ne kamar da, yana da faɗi ya fi bangon masallacin nan gurin da za ka je faɗin ba wani matsala. To kar ka ji tsoro, kar kawai daga nesa ka dinga wurgawa bai kai ba, ka je dab da wajen. To shikenan duwatsu za ka tsinta kuma kamar girman gujiya. Ai tunda mun ce gujiya kowa ya san gujiya, ba wai narka narka za ka nema gunduma gunduma ba, yan duwa. To sannan kuma ka ɗauka ambatan Allah za ka yi, kar ka kudurta cewa wai shi ɗan za ka je ka jefa. Ka ɗauka shari'a ta tsara maka kuma za ka ambaci Allah ne, ba wai shaidan yana zaune ba ne ana ta jifan shi, kaga wani ya fusata ma in yana da takalmi ya ɗauka ya antaka masa. To kaga wannan ba daidai ba ne. To idan ka je sai ka riƙe ka ce bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. Ka tabbatar da dutsen ya samu wannan ginin. To ranar sallah, wannan ranar sallan koyaushe kai jifa ba matsala. In dai 12n dare ya wuce ka je kai jifa to yayi, musamman kai tsoho ko musamman ke tsohuwa, to yayi. Amma kai mai ƙarfi an fi son sai an yi sallan asubahi.
Gari ya waye, to idan kai jifa a wannan rana jifan ka yayi. Kuma tsakuwa bakwai ɗin nan su kaɗai ake jefawa. Sannan idan ka gama jifan ba abin da za ka yi illa iyaka kuma sai ka kewayo kawai ka dawo masaukinku. To idan ka sai hadaya kuma ni na fi zaɓin ma mutum ya sai hadayan. Kar mutum ya ji zafin cire riyal 500 ya siya. Domin mu lokacin da muka je 490 ne, kaga 500 kawai. Ka sai na gwamnatin nan ya fi gamsarwa. Duk da Alhaji yana son kuɗi, riyal 500 zai ga wajen 25,000 ne. To amma ka siya ya fi a zo a ce ku haɗa 300 uku wai za a je a yi muku na gargajiya. To ko a yi ko ba a yi ba, kaga na ka shiga cikin wani waɗari. Eh, amma tun daga na gwamnati ne na ba wa alhazai shawara su ji haƙuri su daure, Allah ne suna kuma aljanna suke nema, ko ba haka ba? Amma wane ne yake siyan hadaya? Shine wanda ya tamattu'i, sai wanda ya kira ne. Amma shi mai ifradi ba shi da hadaya a kan shi. Jama'a mun gane wannan ko? To idan ka fito daga wajen jifa sai ka nemi mai aski, musamman idan ka sai na gwamnati. Amma baka sai na gwamnati ba, bai kamata ka yi aski ba sai ka ji labarin cewa an yanka. Mun gane wannan ko? To kuma ina ma za ka ga waɗanda ka ba su kuɗin ma. Saboda haka, amma dai mafi ala ka ɗan jinkirta ka dawo masauki. In ka ɗan jinkirta to sai ka nemi mai aski, sai ka biya shi sai ya aske maka kai tas, kuma ka yi kwalkwabo ya fi lada, ya fi saisaye lada. Ka aske kanka tas, to shikenan sai ka yi ƙaramin tahalluli kenan, ka yi ƙaramin gama aikin haji kenan. Sai ka nemi kayanka na gida. Amfanin zuwa da kayan da na ce ka yi kenan. Idan kuma kai jarumi ne, Allah ya sama jarumta, lokacin da kuka gama jifan nan kawai sai ka gangaro maka. Idan ka gangaro maka, abin da zai kawo ka, za ka shiga ɗakin Allah, sai ka yi ɗawaful ifada guda bakwai, sai ka je kuma ka yi sa'ayi Safa da Marwa. Shikenan sai ka dawo gidanku da aka sauke ku, ka sha wanka bayan ka yi aski, ka sha wanka, ka sa kaya, ka huta, ka ɗan yi bacci. Amma kar ka bari rana ta faɗi kana maka. Kar ka bari rana ta faɗi kana maka. Maza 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 sai ka koma Mina. Eh, kafin rana ta faɗi maka kana Mina, to shikenan aikin hajjin ka ya ƙare. Abin da ya rage maka aikin hajji saura jifa. To masu ƙarfi jarumai kam suna yin wannan, wanda ba su da ƙarfi kuma to sai su bar ɗawafi, ba za su yi a ranar sallah ba, ba za su yi Safa da Marwa ba, sai su dawo Mina su yi aski, su yi wanka, su sa kaya, kuma a ci gaba da cin abinci. Labbaik Allahumma ya ƙare, komai ya ƙare, in ban da hira da zikirin Ubangiji ba abin da za ku. To shikenan sai washe garin sallah. Za ka ga wasu suna sammako, wasu suna tafiya ƙarfe 8, wasu ƙarfe 10, wasu ƙarfe 11. Karka yadda ka je jifa a lokacin. Duk wanda ya je jifa kafin lokacin bai samu jifa ba, sai rana ta karkata. San samu ma ku yi azahar kawai, sai ku da kuba kafin la'asar kun je kun yi jifan ku. La'asar kawai sai ku dawo gida ku. Ba a yin jifa kafin azahar sai na ranar farko kawai. Ba a yin jifa kafin azahar sai na ranar farko. Wanda duk mutanen da kuke tafi da su za su je su yi tufa ba daidai suka yi ba. Inda za ka ji wani malami ya miƙe yana cewa mu yanzu an rarraba saboda cinkoson wajen jifa, cewa alhazai mu za mu fita group ɗin farko ƙarfe 10, group ɗin farko ƙarfe waye, ba ruwanka da wannan magana. In kuma ka je kai baka da ladan jifa. Haka ji da to su alhazai su suka san komai, mu da ba mu san komai ba. Wani ba ce ka bi mutum ba, an ce ka bi manzon Allah. Manzon Allah sahabbai suka zo suka ce masa ma je mu yi jifa yanzu, ya ce rana ta karkata, suka ce ba ta karkata ba, ya ce to da saura ma je mu yi ma, sai da suka yi wajen so huɗu, a na biyar ne aka ga rana ta karkata. Manzon Allah ya ce to yanzu a je a yi. Saboda haka yana da muhimmanci alhazai maza da mata ku riƙe wannan gaba. To sannan za a yi jifa ne guda uku. Za a jefi jamratul ula, jamratul saniya, jamratul salisa, ko kuma mu ce jamratul sufla, jamratul wusla, jamratul Aqaba. Ana nan an rubuta sunan su gwandara gwandara ma zaka gani. Tun ma kafin ka zo ga direction nan kawai ilal jamra, eh, za a nuna maka. To sai ka tsinci tsakuwar ka guda 21 ko ka tsinci 30, saboda wanda bai samu ba ka maimaita shi. To shikenan idan ka zo jamratul ula To za kowanne bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. To idan ka gama jifanka sai ka wuce gaba, sai ka kalli inda Ka'aba take, sai ka yi ta'addu'o'i a wannan wajen kamar na minti 10 ko 20 bayan ka yi jifa na farko. To sai ka wuce waje na biyu. Idan ka yi wannan jifan shi ma sai ka wuce, sai ka tsaya ka yi wannan addu'o'in. Idan ka gama za ka je ta ƙarshe kuma sai ka yi jifa. To ita ba a tsayawa, ita ba a tsayawa a yi addu'a. Eh, jifan ƙarshe ba a tsayawa a yi masa addu'a. Kana gamawa sai ka gangara ka dawo Mina. Washe gari ma kaga da mun yi 7 ranar sallah, washe gari mun yi 21, bakwai bakwai sau uku ba 21 ba, in ka haɗa ka samu tsakuwa 28. To washe gari kuma za a yi 21, bakwai bakwai bakwai, in ka haɗa 49 kenan. To idan kana sauri, ko kai ɗan jirgin yawo ne, ko kana sauri, ko ka gaji da samun lada za mu ce, ko ba haka ba, shikenan sai ka tafi maka kawai abinka. Sai ka zo ka yi ɗawaful ifada, sai ka zo ka yi Safa da Marwa. Mun gane wannan ko? Kana yin ɗawaful ifada, kana yin Safa da Marwa kuma da kayan jikinka ba, ba sai ka sa harami ba kuma. Eh, shikenan da kayan jikinka kawai sai ka je ka yi ɗawafi, ka yi Safa da Marwa, hajjinka ya ƙare kenan. Abu ɗaya ne ya rage maka aikin haji. To wanda yake son lada da yawa kuma sai ya ƙara kwana Amina. Mun gane wannan ko? Kuma ni na ba da shawara ga duk wanda ya je, tunda ba inda za a je sai hira, ko ka dawo cikin garin Maka ba abin da za ku yi sai hira, ka yi zaman ka a can kawai. Eh, to sai dai zaman akwai wahala, watakila a barka ku kai kadai, duk ɗan uwanka su tafi. Kwana na uku ne, eh, jiba na uku. Eh, to ni da yake na haɗu da wani tsohon Alhaji sai ya bani shawara, ce to malam, tunda kana son za ka yi jifa na uku, to idan kuka kwana alhazai duk suka tafi suka barka, to idan ka zauna ka gama yininka da za ka yi a wannan Mina ɗin, to ka gangara can kusa da gurin da za ka yi jifa, za ka samu Masjidu Khaif. Masjidu Khaif, ka yi zamanka a wajen, za ka ga alhazai kala daban-daban, za ka samu abinci, ga bayan gida, ga komai. Sai ka kwana a wajen, gobe in rana ta karkata sai ka haura ka jifan ka, sai ka gangara maka. Eh, to cikin group ɗinmu dai da mu shida ne, na yi ƙoƙari na jawo hankalin ɗaya don mai jifa na biyu, na uku da shi. Ranar na uku zai ce malam ni fa zan tafi. Sai ya sa kai abin shi. To kaga faman ta'ajjala fi yawmaini fala ism, ba su yi laifi ba. In kai kwana biyu ba kai laifi ba, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaka. Amma dai kai uku ka jefi tsakuwa 70 din ya fi lada, ko ba haka ba? To washe gari sai ka je kai jifanka, shi ma bayan rana ta karkata sai ka gangaro maka, sai ka zo ka yi dawaful ifada, sai ka yi Safa da Marwa, shikenan aikin hajji ya ce. Yanzu abin da ya rage sai in an zo an ce to alhazai gobe za ku tashi, gobe da asuba za ku tashi, to sai kowa ya gangaro masallaci mai alfarma cikin dare, kowa ya zo ya yi dawafin bankwana. Eh, to sai dai lokacin da kake zaune a Maka kuma, misali ka zo sallan azhar, da yake yawancin alhazai tun da an goyin mu da nisa, in mun zo sallan azhar sai isha kawai. In ka zo kawai sai dai kai zauna kai nafila. To dawafi kuma kana da dama ko kai so 10 ba. In kai guda bakwai ka huta, kai guda bakwai. Safa da Marwa ne babu nafilan da ita ɗaya ce. Eh, in dai kai ta umra to sai dai kuma kai ta aikin haji. Amma shi mai kira ne ɗaya zai eh ranar da ya zo ya dawaful ifada, to sai ya gangara ya yi Safa da Marwa. Ita ce Safa da Marwan aikin hajjinsa, ita ce safa da aikin umararsa. Amma shi mai tamattu'i kun ga yayi Safa da Marwa sau biyu kenan, saboda umra daban, aikin haji daban. To haka shi ma mai ifradi wanda ya aikin haji sungul, idan ya zo ya dawaful ifada, to kuma sai ya je ya yi Safa da Marwa. Mun gane wannan ko? To wannan shine abin da sunna ta tabbatar, shine aikin haji. Wannan dawafi na bankwanan da kun yi kuma yana da kyau a ce kayan kuma suna cikin mota. Da san samu ma a zo bakin harami da ku kawai a mota, kuna gama dawafi sai ku shiga mota sai barin gari. Mun gane wannan ko? To waɗannan su ne aikin hajji a taƙaice, ba tare da mun ambaci manya-manyan laifuffuka da ake so mutum ya kiyaye ba, domin mun yi magana kan yankan farce. In ka riga ka fara aikin hajji ka yanke farce, to ka yanke guda ɗaya ko guda biyu za ka ba da sadakan abinci, ka yi laifi.
Za ka ba da mudun nabi na alkama ko na shinkafa domin ka yi laifi. Ko ka cire gashi a jikinka, gashi ya dame ka ko a hancinka ka cizge shi, to sai ka biya. Za ka ba da mudun nabi ɗaya na. Sannan ba a wanka soso da sabulu in ka riga ka sa farin kaya. Kafin ka sa dai ka sha wankanka, har ma ka shafa turare babu laifi. Amma shafa turare bayan ka sa wannan farin kayan haram. Idan ka shafa kuma sai ka biya, ko ka yanka akuya ko ka yi azumi guda 6, gwargwadon dai yanda laifinka yake. Mun gane wannan ko? Sannan kuma duk lokacin da mutum ya zamanto a gurin jifan nan wani bai samu ba fato sai ya sake. Shi yasa ake tafiya da estiran dutse, ka dinga gani kuma ka je kusa. Kar ka dinga tunanin za a jefe maka kai, kowa ba kanka yake nema ba. In dai ba tsautsayi irin matsoratan nan ya wurgo nashi bai kai bai same ka. Kuma banda waiwayawa, don mutum da wani watakila zai wurgo nashi bai kai din ba kar ya samu idan ga ko ba haka ba. Kai dai ka kalli wajen kawai, kuma jifan ba zai, ko da ya same ka ba za ka ji wani zafin sa ba. Ni dai ko ɗaya bai same ni ba ma ballanta ne ce. Saboda haka ka kalli wajen kawai ka yi su a jere, a nitse, kuma duk abin da baka sani ba to ka tambaya. Duk abin da baka sani ba ka tambaya. Yanzu wayan nan Allah ya kawo mana saukinta daga can ma. Na tunawa wata shekara wani sun je wajen jifan yake tambaya na direct ma, shiga na a wajen jifa to yaya za a yi kaza. To kaga shikenan ba mu da wani yin aikin haji cikin jahilci. Saboda haka mutum ya tafi da basira kuma ya tafi a nitse, kuma kar ka bi shirgi. In dai za ka bi shirgi to shikenan. To kuma sabon Alhaji yana da yawan bin shirgi. In ya ga wannan ya ji yayi kaza, wannan ya ji yayi kaza, ce wallahi ni ma sai na yi. Kana in ce wallahi shi sai yayi. Wani ma sai ya faki daga kawai sai kaga ya zille ya gudu. To ƙarshe kuma zai je aikin hajjin ba daidai ba. To waɗannan su ne a taƙaice. Kuma idan an zo dawowa shikenan a shigo mota kuma a dawo shikenan aikin hajji ya cika. Kuma mutum ya dawo kaman sabon mutum kenan, ya dawo kamar ranar babarsa ta haife shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ce muke mu. To Malam Abdullahi, bismillah. Shi mai tamattu'i idan ya sa harami a inda ya sa a farko, to da ya zo ya gama umararsa ba ya gama ba, to sai ranar 8 ga wata, to nan ne zai ɗauko harami kuma. To a cikin garin Makka zai ɗauka. Shi ya zama kamar ɗan Makka kenan. Saboda haka ba sai ya dawo can baya ba. Da ya zo Mina a nan zai yi wanka ya sa komai da komai, sai ya niyan aikin hajji. Akwai wani gini da za ku gani, sauran ƙaba ne da ba gama gina shi ba. To idan mutum ya samu dama ana son ya shiga ya yi nafila, ba a farilla a wajen. Akwai wani ɗan gini haka. In ka samu shiga to ka shiga ka yi nafila. Ko kafin ka yi dawafi ko bayan ka yi dawafi, shi ba shi da ƙa'ida. Amma dawafi bayan an gama ana nafila raka'a biyu a bayan makamu Ibrahim, kamar yadda na faɗa. Ba cikin nan ba, ka koma bayan makamu Ibrahim. Nafila ai ba ta yawa. Sannan kuma da kai ta nafila gwanda kai ta dawafi, tunda dawafin kaga mu babu ba mu da shi a nan, amma nafila ko a nan kai ta yi. To Alhaji tubi kenan.
Kamar wajen ziyara ɗin, idan mutum ya je wajen zai iya yi sama da ɗaya, kamar za a kwana 8 ko 5 ko 3.
Oho, wajen zuwa sallama wa manzan Allah babu laifi kullum kullum idan ka je, ko duk sallama ka je ka yi masa sallama, babu laifi. Sai dai ba shar'anta ba kuma ba a ce dole ba ne. Sai dai kawai babu laifi misali ka je ka wuna a wajen, to kuma za ka tafi gida sai ka je ka yi sallama da manzan Allah sai ka tafi gida, babu laifi wannan.
Sai na biyu, kamar wajen da aka zo aka ɗauki harami. Idan an ɗauki harami daga wannan guri mutum zai yi alwala da sauransu.
Dama tun da ka yi wanka ai tafi da gidanka kenan.
Yawwa, to in kamar alwalan mutum ta warware.
Babu buƙatar sai ka sake alwala. In ka sa harami kun shiga mota kuna ta labbaika Allahumma labbaika, alwalarka ta warware ba wani matsala. Ba kai za ka sake lalubo alwala ba sai kun zo maka ko za ku yi sallan farilla, to za ku ko za ku dan sha shayi za a yi sallah, tunda kaga su suna da branch inda za a dan tsaya hukuta. Wannan duka sai ka kama ruwa kai alwalarka. To amma inda alwala za ta wajaba akan lokacin shiga masallaci mai alfarma za ka yi dawafi, to sai ka yi alwalarka Wannan shine abin da ake buƙata. Mai tambaya na tambaya ne, misali za a sun sa harami, gashi babu sallar farilla, gashi rana ma za ta faɗi, ta yi jajawur, kaga ba a nafila, sai ku tsallake ta kawai, sai a tsallake nafila, sai kawai a yi niyya a tawo. Allah ya samu dace. Malam Ibrahim ya kace.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya karɓa mana.
Tambaya ta malam, kamar da kai bayani da farko.
To mutum ne aka biya masa aikin haji, ba wai shine ya samu wadatar da zai biya ba, ana bin sa ba su suka, ya zai yi tafi aikin hajjinsa. Daga baya a warware maganan bashi. Ya roki mutane su daga masa gaba, in ya dawo a warware. Na'am. Mai tambaya na tambaya, rauda ɗin nan mutum idan ya je na farko bai samu ba, zai haƙura ne ko zai ci gaba da nema? Za ka ci gaba da nema. Eh, amma fiyayyen lokacin da aka fi samu shine tsakiyar dare. Ka taso daga gida kamar 12n dare, za ka zo ka samu an rufe masallacin ana ta shara. Daidai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ana budewa. To a lokacin an fi samu, ko kuma lokacin da mata suka shiga, domin akan gatse maza sai mata su shiga. To bayan mata sun fita kuma, to daidai lokacin da za a buɗe maza su shiga, nan ma ana samu a kwafa a kwafa a shiga. To idan mutum ya ga zai ta yi kullum 12n dare, sai ya tafi masallaci, zai iya samu. Eh, zai iya samu, duk da dai akwai ɗan naci. Eh, akwai waɗanda zumbur kwana suke. Allah da yake masallacin manzo Allah aka rufe shi, ba kamar masallacin Makka ba wanda shi ba a rufe shi kwata-kwata. Amma masallacin manzo Allah aka rufe, a yi goge-goge, a yi share-share, a yi abubuwa, sannan daga baya a buɗe.
Na 'yan awoyi kenan ma.
Eh, ɗan awoyi ne, ɗan awoyi ne gaskiya.
Allah shiga mata malam, kamar shi ɗawafi da za a zagayo har sau bakwai za a zagayo. Wato wanda duk inda ake addu'o'i da duk yanda manzo Allah ya koyar, kowanne zagaye haka zan ci gaba da yi.
Eh, haka mutum zai ta yi.
Na'am.
Duk inda ka zo na rukunin yamani zuwa hajar al-aswad, rabbana atina fid dunya.
Yawwa.
Amma sauran guraren komai kana ko qur'ani ma kana iya karantawa, duk abin da ya samu sai kai ta gaya wa Allah kawai. Allah ya samu dace. Allah ya to mana daga kai shikenan, dare ya riga yayi.
Malam, kaman wannan, kaman masu tafiya da ruwan aikin hajji suna tafiya Madina, to kaman wanda suka cikin ƙurarren lokaci, ina ne miƙatin su?
Eh, su za su daga Jidda ne. Su mutanen da suka ji a ƙwararren lokaci dama ba za a ba su damar zuwa Madina ba. Za su ɗauka daga Juhfa ne, akwai wani waje da ake ce masa Rabiga. To a nan za a zaunar da su, su yi wankan su, su yi komai. Bai fi kilomita 120 ba zuwa, bai fi daga nan zuwa samu naka ba zuwa cikin garin Maka. Eh, ko kilomita 100 da wani abu dai. Saboda haka suna su babu nisa sosai.
Malam, na ji wani malami yana bayani yana cewa wai asalin miƙatin yana cikin ruwa ne.